ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 431 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin Kitabul Qada'i. A yau za mu karanta hadisi na huɗu zuwa na bakwai insha Allah a wannan babi. A wannan darasin yana ɗauke da bayani na farko akan tsarin alƙalanci. Bayani na farko akan tsarin alƙalanci. Wato tsarin alƙalanci bisa karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an Amr ibn al-As radiyallahu anhu. An karɓo hadisin nan daga Amr bin al-As, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu sami'a Rasulallah, ya ji manzon Allah ya ƙulu yana cewa, shi wannan sahabi Amr bin al-As ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza hakama al-hakim, idan mai hukunci yayi hukunci, fajtahada, sai yayi ƙoƙarin dacewa da daidai, thumma asaba, sai kuwa ya dace da daidai din, falahu ajrani, yana da lada biyu. Idan mai hukunci yayi hukunci, yayi ƙoƙarin ya dace da daidai, ya kuma dace da daidai din ta hukuncin nasa, to falahu ajrani, zai samu lada biyu. Wa idza hakama, kuma idan yayi hukunci, fajtahada, yayi ƙoƙarin dacewa da daidai, thumma akhta'a, sai yayi kuskure, falahu ajrun, to yana da lada ɗaya. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ajril Hakim idza ijtahada fa asaba aw akhta'a, hadisi na 7352, musamman ma al-Imam Bukhari ya masa babi, haka nan ma al-Imam Muslim, babu ajril Hakim idza ijtahada fa asaba aw akhta'a. Kowannen su al-Imam Bukhari da Muslim, babin da ya kawo hadisin kenan, ya mar babi mai zaman kansa, saboda hadisin yana da falala, hadisin yana da albarka, hadisin yana da albarka. Domin idan ka dubi wannan hadisin gaba ɗaya, mai hukuncin bai samu laifi ba. Idan mai hukunci ya yi hukunci, ya yi ƙoƙari, shine ijtihada, dagewa, mutum ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙarin ya dace da daidai, hukuncinsa ya dace da gaskiya.
Shine iya ƙoƙarinsa tun farkon hukuncin. Shi wannan mai hukuncin ƙoƙarinsa shine ga cewa ya yi abin daidai da karantarwa Allah da kuma na manzon Allah. Fa asumma asaba, sai kuwa Allah ya sa ya dace ɗin. Dama niyyarsa kenan, kuma Allah ya sa ya dace. To sai annabi ya ce yana da lada biyu. To idan ya yi ƙoƙari ya dace da daidai sai ya yi kuskure, amma dai kaga ba niyyarsa ba ne ya yi kuskure ɗin. Farko niyyarsa ita ce ya dace da sunnar annabi, ya dace da hukuncin Allah, amma kuma thumma akhta'a, sai ya yi kuskure. To nan ma dai ba za a ba shi laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajrun, yana da lada ɗaya. Kaga kenan bai tashi da laifi ba gaba ɗaya. To don haka yasa hadisin yake da albarka, hadisin yake da falala. To illa dai me ake nufi da mai hukunci? Wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani. Annabi ya ce idza hakama al-hakim, idan mai hukunci yayi hukunci. To wannan kalma mai hukunci tana da fasara kashi biyu. Tana da hukunci wanda ya zamanto amun fi kulli hakimin, ya shafi duk wani mai hukunci. Kar ka ɗauka akwai wani mai hukunci musamman da annabi yake magana a kansa. Shi dai abin da manzon Allah ya ce, idan mai hukunci ya yi hukunci. Saboda haka duk wanda zai hukunci, wannan hadisin ya hau kan shi. Wannan shine ake ce ma al-hukumul ami, hukunci ne wanda ya game kowa. A kuma yana da kyau mu gane wata ka'ida guda wanda tana ƙarƙashin ilmul usul. Ka'ida ce kusan duk littafan usul idan ka duba za ka gani, wanda duk malaman sunna sun yi ittifaki a kai. Domin akan haka Allah ya tsara alqur'ani, kuma akan haka sunnar Manzon Allah ta tabbata. Misali daga cikin littafan usul wanda za ka samu wannan shine kamar littafin Anwarul Buruq na al-Imam al-Qarafi, Allah ya masa rahma, yana mujallar nabi shafi na 95. Ka'idar ita ce ka'ida wanda tana da kyau mu sani, in mutum ya sani zai fahimci abubuwa da yawa, domin shine abin da dama ka'ida ta ɗauka. Idan aka ce wannan abun ka'ida ne, idan ka fahimce ta, to da yawa za ka warware matsaloli ba kama yi tambaya ba. Saboda akan haka Allah ya tsara Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Ka'idar ita ce al-mufradul mu'arrafu bil alif wal lami. Idan kalma ta zo al-mufrad, kalma ɗaya, kuma ta zo da alifun lamun. Don in ka dubi hadisin nan, al-hakimu, ai al-hakimu al-mufrad ne. Al-hakimu mutum guda ne, ba jam'i ba ne, ba ce al-hukamu ba. Al-hukamu shine jam'i ko? Amma idan aka ce al-hakimu al-mufrad, to kuma ba a kawo shi da nukura ba, sai ya zama to yana da alifun da lamun, shine al-mu'arraf. Don haka al-mufrad al-mu'arraf bil alif wal lami, abin da malaman usul suke cewa yufidul umum. Idan kaga kalma ta zo al-mufrad da alifun lam, to ma'anarta ya shafi kowa, kar ka takaita, ma'anarta tana game kowa gaba ɗaya. Wannan ka'ida ce ta usul. Kuma in ka dubi alqur'ani ma hakan zaka gani. Kamar misali a suratul baqara aya ta 275, Allah maɗaukaki ya ce ahallallahu al-bai'a, ahallallahu al-bai'a. Al-bai'a ai al-bai'u kalma ce mufrada, amma kaga ta zo da alifun lam. Allah ya halatta ciniki. To kar ka zauna tambayan wani iri, babu. Tunda cinikin al-mufrad ne ya zo da alifun lam, kowane irin ciniki. Saboda haka ba za ka bambanta wannan cinikin a kaza sai idan ya saba ma ka'ida, wanda shi ne. Amma idan Allah ya kawo kalma guda da alifun lamun, to ba shakka ya shafi kowane. Misali kuma a suratul Isra'i, wanda da yawa zaka gani alqur'ani yana ɗauke da wannan da kuma hadisan manzon Allah. Wanda wannan misali ne ta gefen hadisi. Cikin alqur'ani Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Wala taqtulun nafsa, an-nafs al-mufrad, kaga zo da alifun lam.
Kar ku kashe rai. To sai ka ce wani rai? Ai kowane rai kar ka kashe. Shi yasa kalma ta annafsu dan mufrada ce, dan da ba kawo da annufus ba. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Don haka yasa ba ma waɗannan misalai ba, duk alqur'ani inda duka ga kalma ta zo al-mufrada, haka nan a maganar Annabi Muhammad, da inda ka samu magana ta manzon Allah aka samu kalma ta zo al-mufrada al-mu'arrafa bil alif wal lami, babu shakka ma'anar wannan kalma yufidul umum, yana game komai. To inda aka samu matsala kawai shine mazhabar Malikiya. Mazhabar al-Imam Malik suka ce illa talaq, banda saki shine kadai. Wato duk a cikin tsari na ka'idan nan da aka yi, saki ne kalma ta al-mufrad ba ta ɗaukan ma'anar al'umum. Domin misali, inda mutum zai ce at-talaqu yalzamuni, idan ban yi kaza ba saki ya tabbata gare ni, kaga ya kawo at-talaqu, ai ya rataye saki da wani aiki sai zama bai aikata abin ba. To idan kana nufin al'umum, kaga kenan saki uku ya tabbata. Wannan dalilin yasa kaga a Malikiya suna da wannan fahimta, don ba shakka dama idan aka ce at-talaqu kalma ce ta al-mufrada, tunda ta zo da alifun lamun, idan mutum ya ce in ban yi kaza ba ko in na yi kaza, ko ya ce wa matarsa in kin fita a bakin aurenki, bakin aurenki, to auren kalma inda da Larabci ne zai zo at-talaqu ne. Idan ya taho da at-talaqu da alifun lamun, to idan matan nan ta yi wannan abin fa aure ya ƙare karkab tsakaninka da ita. Saboda at-talaqu din kalma ce mufrada, sannan ta zo da alifun lamun, kaga ta ba da al'umum gaba ɗaya, sakin da aka baka dama ka riga ka zubar da shi. To wannan shine a fahimtar Malikiya, babu shakka. Don haka zaka da ana cewa idan mutum ya irin wannan kalmar, har yanzu zaka ga akwai wannan matsala, saboda littafan fiqh suna cike da wannan hukuncin. Wanda ya ce idan mace ta yi kaza a bakin aurenta, in ta yi sai a ce ta yi kai auren ya ƙare. Ko jiya wani ke tambaya, ana ta rigima. Malamai sun ce sam babu aure, saboda gashi na littafin fiqh, kuma gaskiya ne. Amma fahimtar Malikiya ne. A ka'ida ta musulunci, idan ka dubi asali a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har zamanin Sayyidina Abubakar, har zamanin Sayyidina Umar, idan aka ce mutum ya furta kalmar saki, saki dama ɗaya ce Allah yake baka, baya baka fiye da ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa ukun gaba ɗaya ba, sai ka yi an maida, a sake wani saki, a maida, sannan a saki, ka yi saki a idda kenan. Domin sakin guda ɗaya aka baka. Dan akwai mutumin da zai saki matar sai ta kusa gama idda ya ce to na ƙara guda. To ai ba, tana idda, ba a saki a cikin idda sai ka mayar da ita. Amma da zai ce na mayar da aurenki kuma na sake ki, to ba shakka sai ta sake fara wani idda, babu shakka. Amma muddin ba a mayar ba, ba za a goye saki ba. Wannan shine inda aka samu bambanci tsakanin wasu mashabobi da mashaba ta al-Imam Malik rahimahullah. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. A ka'idar da ta tabbata kuma duk malaman sunna sun yarda da wannan ka'ida, idan kalma ta zo al-mufrada, ta zo da alifun lamun, to ta game kowa. To sai mu dawo ga wannan hadisi, tunda malamai sun yi nazari ne game da tsarin Larabci da maganganun manzon Allah da yanda magana ta zo a cikin Alkur'ani, suka yi wannan ka'ida. Idan kalma ta zo al-mufrada ta shafi kowa. Idan Annabi ya ce idza hakama al-hakimu, idan mai hukunci yayi hukunci, fajtahada, ya dage, yayi ƙoƙari ya dace da gaskiya, thumma asaba, sai ya dace da gaskiyan, falahu ajran, yana da lada biyu. Waye Annabi yake magana a kansa? Sai aka ce ya shafi duk wani musulmi, duk wani musulmi, saboda wannan kalma ta alhakim. Allah ya samu gane. Fa ya Ummul hukmu bainal aulad. Kai ai kana hukunci tsakanin 'ya'yanka ko kana hukunci a tsakanin yaranka, ai ya kamata ka yi ƙoƙari ka dace da gaskiya ta wajen hukuncin.
Idan ka dace da gaskiyar, ladan ka biyu. Idan ka yi niyyar ka yi gaskiya ta wajen hukunci a tsakanin ‘ya'yanka aka samu kuskure, ladan ka guda, ba zunubi. Kaga me annabi yake karantar da mu? Duk sa'ilin da za mu yi hukunci, to niyyar mu ita ce mu dace da hukuncin Allah da na manzon Allah. Allah ya sa mu gane. Saboda haka dole wannan ya shafi kowa. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu gane game da wannan hadisin. Wannan magana ta annabi ta shafi kowa, duk wani musulmi idan zai yi hukunci, niyyarsa ta zama ya dace da hukuncin Allah da na manzon Allah. Duk sa'ilin da za ka yi hukunci, ka kulla wannan niyya. To idan ka dace da gaskiya, lada ne. Idan ka yi kuskure, lada ne. In za ka yi hukunci a tsakanin yaranka, a tsakanin iyalanka, a tsakanin ‘yan uwa, kuma in ka dubi Alƙur'ani ma ya tabbatar da wannan. Misali a Suratul An'am aya ta 152, wa idza qultum fa'dilu, sai Allah ya ce mai walau kana za qurba. Wa idza qultum fa'dilu, ai kaga ana magana da dukkanmu ne. Idan za mu yi magana to mu yi adalci, ko da kuwa waɗanda za mu yi hukunci a kansu ɗin nan makusanta ne gare mu. In ka dubi littafan tafsiri, kamar misali fassara al-Imam Tabari, al-Imam Tabari ya ce la tahmilannakum qarabatu qaribin aw sadaqatu sadiqin, kada saboda wani na kusa da kai ne ko wani abokinka ne, hakamtum bainahu wa bain ghairihi, idan aka ce za ku yi hukunci tsakanin shi da wani, an taqulu ghayra al-haqqi fi mahtakama ilaykum fi, wani zo kai hukunci tsakanina da wani, to ka gyara niyyarka, ka tabbata za ka yi ƙoƙarin tsaye da hukuncin Allah ne da na manzon Allah. Wannan kaga ya dace da abin da Alƙur'ani ya nuna. Na biyu fa, Suratul Ma'ida aya ta 8, ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Kaga wannan kira aka yi ga masu imani gaba ɗaya. Don haka hukuncin da annabi ya yi ba wai ya shafi wani wasu ba ne kaɗai, a matakin farko ya shafi duk wani musulmi, ya shafi duk wani mai imani. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Haka na a Suratul Nisa'i aya ta 58, wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, in za ku yi hukunci a tsakanin mutane ku tsaye da adalci. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. To wannan fassara guda kenan. Don haka wannan hadisin ya kamata mu tabbatar yana aiki ta fuskoki guda biyu. Yana aiki ta gefen al'umum, sannan kuma yana da al-khusus. Ta ina aka samu al-khusus, wanda shine ma'anarsa na biyu? Annabi ya ce idan mai hukunci yayi hukunci, ai in ka lura Ibn Hajar bai kawo hadisin ba sai a ƙarƙashin bayani game da alƙalanci. Amma hadisin bai tsaya ga alƙalai ba. Wannan shine fassara na farko. Na biyu fa, ya fi aiki akan alƙali. Wannan shine abu na biyu, huwa khassun bil qudati. Wannan hadisin ya fi aiki akan alƙali. Akwai bayanin da Abdul Aziz bin Baz yayi a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, wanda yana mujallar na 25, shafi na 267. Yace asali malamai suna ɗaukan wannan magana ta annabi, suna aje ta abin da ya shafi ilimin alƙalanci. Wannan wani gargaɗi ne wanda ya shafi duk mutumin da yake alƙalanci. Farko, matakin farko, ya yi ƙoƙari ya ga cewar yana da ilimi, domin idan baka da ilimi, ya za a yi ka yi ƙoƙarin dacewa da hukuncin Allah da na manzon Allah? Ba zai yi ba, sai wanda ya karatu. Shi yasa malamin ya ce, fahaza fil alim, wannan ya shafi malami, fil alimi alladhi ya'rifu al ahkam ash-shar'iyya wa laysa jahilan. Kaga matakin farko, annabi yana magana ne game da alƙali ya zama mai ilimi. Ya zama mai ilimi, domin idan aka zo za a yi an kawo ƙara gabanka, abin da annabi ya faɗa ya kamata ka yi ƙoƙarin dacewa da hukuncin Allah da na manzon Allah.
To idan baka san hukuncin Allah da na manzon Allah ba, za a yi kai ƙoƙarin dacewa? Kaga ba zai yi ba. Don haka yasa ya shafi wanda ya san ilimi na alƙalanci. Sai ce to amma duk ƙwarewarka, duk dagewarka, duk iliminka, babu shakka sai ka yi kuskure. Walakin qad takhfa alaihi ba'd al-umur wa tashtabihu alaihi ba'd al-ashiya. Duk ƙwarewar alƙali za a samu wani lokaci al'amura sukan rikice mar. Za a samu wata matsala ta zo wanda ta fi ƙarfin iliminsa, ya kuma yi iya ƙoƙarinsa ta inda zai gano hukuncin. Fa yajtahid wa yataharri al-haqqa, ya dage, ya yi ta ƙoƙari, ya yi bincike ya gano gaskiya game da wannan hukuncin. Wa yanzuru fil adillati shar'iyya, saboda haka ya dubi dalilai na shari'a, abin da ya shafi min alqur'ani was sunna, ya dubi dalilai ta gefen alqur'ani, ya dubi dalilai ta gefen sunnar Manzon Allah. Wa yataharra al-hukm shar'i, ya yi ta ƙoƙari ya gano hukuncin shari'a game da wannan ƙarar da aka kawo, lakinnahu lam yusib, ya yi iya ƙoƙarin amma bai dace ba. To sai annabi ya ce fa haza lahu ajrul ijtihadi, wannan zai samu ladar dagewa na ƙoƙarin a dace da gaskiya, amma lada ɗaya zai samu, ya futuhu ajrus sawab. Akwai lada na biyu, shine wanda ka dace ka yi hukuncin gaskiya. Akwai lada na farko, ka yi ƙoƙarin ka dace da gaskiya, ƙoƙarin naka akwai lada a kai, dacewarka akwai lada a kai. To idan bai dace ba, kaga yana da lada guda. Wa khat'uhu maghfurun, sannan kuma kuskuren da yayi Allah zai gafarta mishi. Saboda me? Ba da gangan yayi ba. Li'annahu alimun arifun bil qada'i, ya riga ya san yana da ilimin alƙalanci, san haka ba jahili ba ne. Walakin fi ba'd al-masail qad yaghlitu ba'd al-ijtihad wa taharri. Duk iliminka babu shakka sai an samu wani guri wanda za ka yi hukuncin amma kuma baka dace da gaskiya ba. Amma abin da ake dubawa, shin farko tukuna me niyyarka lokacin da za ka yi hukunci ga wannan ƙara? Niyyarka ita ce ka dace da hukuncin Allah da na manzon Allah. To kaga idan mutum yana da wannan niyya kuma yana da ilimi, shi yasa ya ce wan niyyatu salihah, fa hadha yu'ta ajrul ijtihadi wa yafutuhu ajrus sawabi. Zai samu ladar dagewa ya rasa ladan dacewa. To idan kuma aka yi sa'a ya dace din fa, kaga kenan ladansa guda biyu ne. To don haka hadisin kaga yana aiki kan mutane kashi biyu. Na ɗaya ya shafi musulmai gaba ɗaya, na biyu ya taƙaita ga alƙalai. To kuma haka duka malaman da ke sharhi game da wannan hadisin suke bayani. Kowane malami zaka ga yana kawo wannan bayani kamar yadda Abdul Aziz bin Baz ya gabatar. Misali Ibn Hajar mai littafin Bulughul Maram, a sharhin da ya ma hadisin a littafin Fathul Bari, wannan babi da muke magana, babin da al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin, yana mujallal na 13 shafin 330, ya ce yushiru ila annahu, abin da annabi yake mana ishara, la yalzamu min raddi hukmihi aw fatwahu idza ijtahada fa akhta'a an ya'sama bidhalika. Idan alƙali yayi iya ƙoƙari ya yanke hukunci dan yayi kuskure, kar ka ɗauka yana da zunubi. Shine abin da annabi yake karantar da mu. Idan alƙali yayi kuskure ta wajen hukunci, kar ka ɗauka yana da zunubi. Amma sharaɗin sa fa shine ya kasance yana da ilimi kafin ma yayi wannan hukuncin. Bal idza bazala wus'ahu ujira. Ibn Hajar ya ce idan alƙali ya dage, ya zage, wato ya dage ƙoƙarinsa iya ƙoƙari akan ya ga cewar ya dace da gaskiya, to lada za a bashi. Fa in asaba bu'ifa ajruhu, idan ya dace da gaskiyan a bashi lada ninki biyu. Lakin law aqdama, to amma sai Ibn Hajar ya ce da a ce alƙali zai tunkari alƙalanci au afta bi ghairi ilmi, ko ya ba da fatawa, misali malami ya ba da fatawa na jahilci, Malami ya ba da fatawa na jahilci, lahiqahul ismu, wannan yana da zunubi, domin la'akari da wancan hadisin muka karanta na baya, don Ibn Hajar abin da ya fara kawowa kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi. Hadisin farko wanda Ibn Hajar ya kawo a littafin Alqada, wanda Annabi yake cewa alqudatu salasatun, alqalai uku ne. Manzon Allah yake nuna cewar alƙalin da yayi hukunci, qadin qada ala jahlin, duk alƙalin da yayi hukunci akan jahilci, fa huwa fin nari, haka Annabi ya ce, wannan alƙalin dan wuta ne. Kaga kenan ba a magana akan mutumin da zai tunkari alƙalanci da jahilci, ana magana akan wanda ya karɓi alƙalanci kuma yana da ilimi, ya kuma iya ƙoƙari ya yi hukunci da ayar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. To idan ya yi kuskure, ba shi da zunubi a wurin Allah, lada za a ba shi saboda wannan ƙoƙarin da ya yi na ga cewar ya dace da hukunci na gaskiya. To da shi da malami hukuncin su guda ne. Idan malami ya ba da fatawa, ba shi da ƙwarewa a ilimi, ba shi da sanin hanyar bincike, ba shi da ilimin, bai san Alƙur'ani ba, bai san sunnar Manzon Allah ba. Ibn Hajar ya ce fa afta bi ghairi ilmin, sai ya ba da fatawa babu ilimi. To asima lahiqahu ismu, ko da ya dace da gaskiya zunubi ake rubuta mai, bai da lada. Saboda haka idan mutum zai yi karambanin amsa fatawa da akan jahilci, ko da ya dace da gaskiya, wallahi ba shi da lada, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Ibn Munzir yake cewa fa innama yu'jaru al-hakimu idza akhta'a idza kana aliman bil ijtihadi fajtahada. Ai in kaji an ce za a bawa mai hukunci lada, wannan mai hukuncin saboda me? Yana da ilimi ne kafin yayi hukunci. Wa amma idza lam yakun aliman fala, idan ba shi da ilimi yayi wannan hukuncin ba zai samu lada akai ba. Wannan bayanin Ibn Hajar kenan mai sharhin hadisin al-Imam Bukhari, kuma haka ma al-Imam Nawawi mai sharhin Sahihu Muslim, shi ma haka ya faɗa, yana mujallar 12 shafi na 377. Da farko ma al-Imam Nawawi ya ce ajma al-muslimuna ala anna hadha al-hadis, malamai gaba ɗaya musulmai sun yi ittifaki, duk malaman sunna sun yarda cewa wannan hadisin da Annabi yake magana a kai, fi hakimin alimin ahalin lil hukumi, ya shafi mai hukunci masani wanda ya dace ya yi hukunci. Fa in asaba falahu ajrani, ajran bil ijtihadi, ajrun bil ijtihadi wa ajrun bi isabatihi. Saboda ƙoƙarin ya dace da gaskiya zai samu lada, saboda dacewarsa da gaskiyan ya samu wata lada, kaga biyu kenan. Wa in akhta'a falahu ajru ijtihadihi, idan ma kuskure yayi yana da ladan dagewar da yi. Fa amma man laysa bi ahli al-hukmi, al-Imam Nawawi ya ce duk malaman suna sun ittifaki wanda bai dace yayi hukunci ba, fala yahillu lahu al-hukm, to baya halatta gare shi wani hukunci. Fa in hakama, in ko yayi hukuncin, fala ajra lahu bal huwa asim, baya samun lada sai dai zunubi. Wala yunfadhu hukmuhu, kuma ba za a zartar da hukuncinsa ba, sawa'un wafaqa al-haqqa am la, ko da ya dace da gaskiya kuma ko da bai dace da gaskiya ba. Li'anna isabatahu ittifaqiyya laysat sadira an aslin, saboda ko da ya dace da gaskiya wannan an samu coincidence ne, ba wai saboda ya dace da wani asalin da ya riƙe na shari'a ba ne. Fa huwa asin fi jami'i ahkamihi. Don haka idan alkali ya yi hukunci da jahilci, to ba shi da uzuri a wurin Allah. A ko da yaushe zunubi ake rubuta mar, ba a rubuta masa lada. Allah ya kare mu. To kaga hadisin nan ya tabbatar mana wani sauƙi da aka samu daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wani sauƙi da aka samu daga wurin Allah game da al'amarin da ya shafi hukunci. Saboda Allah ya yi umarni a yi hukunci da adalci, a yi hukunci da gaskiya, to amma ɗan adam dole zai yi kuskure. Da sai manzon Allah yake nuna cewar idan ka yi ƙoƙarin ka yi gaskiyan baka dace ba, Ba za a rubuta maka zunubi ba, Allah zai rubuta maka lada ne. Kuma kar ka ɗauka akwai wanda ya tsira, babu wanda ya tsira. Babu wanda za a ba shi alƙalanci, ya yi alƙalancinsa ya gama ba a same shi da kuskure ba, wane shi? Don haka malamai suke magana, misali kamar Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 11 shafin 66, ya ce falaysa min sharti awliya illahi almuttaqin alla yakunu mukhti'ina fi ba'd al-ashiya. Ko da waliyai ne, idan ka dai ana cewa waliyi, kar ka ɗauka sharadi ne waliyi baya laifi, waliyi baya kuskure, ba gaskiya ba. Waliyin Allah yana kuskure, sai dai khata'an maghfuran lahu. Kuskuren na waliyi ana gafarta ma, saboda me? Waliyi ba zai kuskuren da gangan ba, a matsayin gazawa ce ta halittan ɗan adam. Bal wala min sharɗihim tarku saga'ir mutlaqan. Babu ma wani malamin sunna wanda ya ce waliyin Allah ba za a samu yana ƙananan laifi ba. Bal wala min sharɗihim tarkul kaba'ir. Ba abin mamaki ba ne ka samu waliyin Allah ma yayi babban laifi, amma dai bai dawwama akai, zaka ga ya tuba. Shi yasa Allah da ya tashi magana a suratul Zumar aya ta 33 ya ce wallazi ja'a bis sadiqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wanda ya zo da gaskiya kuma ya gaskanta gaskiyar, waɗannan su ne masu kiyaye Allah. To sai Ibn Taymiyya ya ce wallazi saddaqa bihi li'anna al-musaddiqa ghayru alladhi ja'a bis sidqi. Wanda ya zo da gaskiya Annabi Muhammad, wanda ya gaskanta gaskiyar aka ce Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Shi yasa ya ce ghayru allazi ja'a bis sidqi wallazi ja'a bis sidqi, kamar a ce wallazi saddaqa bis sidqi. Dan haka abu biyu ne. Man salabbata lahu hadha alwasf kana muradan bihi ashabu Muhammadin. Shi Ibn Taymiyyah yana ganin ba ma Sayyidina Abubakar kadai ba, ai ba Sayyidina Abubakar kadai ne ya gaskanta Annabi Muhammad ba. Saboda haka magana ayat ta ɗauki mutane kashi biyu. Na ɗaya, shi kansa manzon Allah, allazi ja'a bis-sidqi huwa Muhammadun, wallazi saddaqa bis-sidqi, wallazi saddaqa bis-sidqi, ya ce al-muradu bihi ashabu Muhammadin, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da Allah ya faɗa sai ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim zalika jazaa'ul muhsinin. Bayan ya ce ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne masu kiyaye Allah. Sai Allah ya ce a gaba li yukaffiru Allahu anhum aswa alladhi amilu. Allah zai gafarta musu mafi munin abin da suka aikata. Ashe kaga sun aikata mummuna kenan, amma Allah zai gafarta. Allah ya tabbatar sahabban sun aikata abu mara kyau, ya ce me zai gafarta. Li yukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, mafi munin ma abin da suka aikata Allah zai gafarta musu. Wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Allah ya saka musu ladan su sakayya mafi kyau fiye da aikin da suka yi. To sai ya ce faqad wasafahum Allah bi annahum humul muttaqun. Kaga da farko Allah ya ce su ne masu kiyayewa, sai ya ce wal muttaquna, ai al muttaquna hum awliya'ullah. Abinda Alqur'ani ya nuna mana kenan, masu kiyaye Allah su ne waliyan Allah. Amma duk da haka, domin ba za ka samu wani waliyin Allah da ya fi sahabin manzon Allah ba, babu wanda darajarsa ta kai ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu shi. Amma duk da haka, ma'a haza, sai Allah ya ce yukaffiru anhum aswa alladhi amilu. Allah zai gafarta musu mafi munin abin da suka aikata. Kaga ya gwada hatta sahabbai suna da laifuka. Idan ana maganan waliyai, babu kamar sahabban manzon Allah. Kuma gashi Allah ya tabbatar zai gafarta musu aswa alladhi amilu. Saboda haka sai ya ce wa hadha amrun muttafaqun alaihi baina ahli ilmi wal iman. Duk malaman sunna wannan sun yadda da shi. Aqida ta gefen Ahlus sunna ita ce, dan an ce ma mutum wane waliyin Allah ne, kar ka ɗauka bai taba kuskure ba, bai isa ba. Domin idan ma ka kai darajar waliyi, baka kai darajar sahabban manzon Allah ba. To ga abin da Allah ya faɗa game da sahabbai su kansu.
Saboda haka aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, babu wanda zai samu daraja ta walittaka kuma a ce baya laifi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To a gefen Ahlus sunna shine yake cewa inna ma yukhalifu zalika al-ghaliya min ar-rafida wa ashbahi ar-rafida min al-ghaliya fi ba'd al-mashayikh. In dai ta gefen salaf Ahlus sunna ne, wannan babu saɓani. Amma in ka dawo kamar gefen sufaye, gefen shi'a, to zaka ga suna tsarkake maluman su har ma a nuna mutum gaba ɗaya baya laifi fi ba'd al-mashayikh. Nan ma ba duka sufayen ba, akwai waɗanda ke ganin wannan fahimtar kuskure ne. Amma gefen Ahlus sunna babu saɓani, haza amrun muttafaqun alai. Don haka ba daidai ba ne idan an ce ai malam wane yayi kuskure, ya ce ya za a yi kamar wane yayi kuskure? Ai babu wanda baya kuskure sai manzon Allah. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Komai darajar malami, komai darajar malami yana kuskure. Don da a ce malami ba zai kuskure ba, to babu shakka da sahaban annabi Muhammad su ne sahun farko. Amma ka duba yanda Allah ya karkare magana, wallazi ja'a bisidqi, aka ce Muhammadu, saddaqa bihi ashabuhu ulaika humul muttaqun. Kaga an gama. Idan kana neman masu kiyaye Allah, to daga annabi Muhammad sai sahabban shi. Sai Allah ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim zalika jazaa'ul muhsinin. Da ya alƙawarin zai ba su aljanna, sai ce li yukaffira Allahu anhum, zai gafarta musu. To idan ku Allah zai gafarta, kaga akwai laifi kenan. Zai gafarta musu aswa alladhi amilu, mafi munin abin da suka aikata. Don haka wannan ayat ta zama albishir ga sahabbai, duk wani laifi da sahabi ya aikata, inda ya mutu da imani, wallahi dan aljanna ne. Allah zai gafarta mishi, don Allah ya faɗa aswa'a. Kaga ba a ce za a gafarta musu laifi mummuna ba, mafi muni, komai munin laifi Allah zai gafarta musu. Wannan aqidan salaf, aqidan Ahlus sunna kenan. Amma ba shakka idan kana duba ɗariƙu daban-daban, zaka ga kowace ɗariƙa da irin fahimtar ta. Wasu suna tsarkake malamansu, su ma ɗaga shi sama da annabi Muhammad. Allah ya kare mu. In ka dawo gefen shi'a, ta zumu anna isna ashara ma'sumun, shugabanni 12 na gefen shi'a waɗannan ma'asumai ne, ba sa kuskure. Wannan aƙidar shi'a ce. Amma in ka dawo gefen sunna, wannan ba haka ba ne. Ka duba Majmu' Fatawa, mujallal 35, shafi na 69. Al-anbiya'u, annabawan Allah, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, humul ladina qala al-ulama. Gefen sunna idan aka ce waye baya laifi, sai a ce annabawa ne. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna. Innahum ma'sumun, annabawa Allah ya tsare su. Ya tsare su daga me? Min al-israri ala zunubi. Ko da annabi yayi kuskure baya tabbata a kansa. Ka dubi alqur'ani, duk wani annabin da ka ji an ce yayi laifi, zai ka ya ce ya tuba, Allah ya yafe. Ai kaga ba kamar mu ba ne ko? Babu ranar da za mu san an gafarta mana sai an tsaya a filin hisabi. Amma alqur'ani ya wanke annabawa tuntuni. Kaga ya nuna annabawa ma'asumai ne, ba sa tabbata akan kuskure, ba sa tabbata akan zunubi. Saboda me? Saboda jagorori ne. Idan Allah bai gyara kuskuren su ba, kaga za su dora mutane akan bata. Don haka ko da annabi ya yi kuskure, sai Allah ya gyara kafin ma ya mutu. Fa amma siddiquna, amma daga annabawa, ka san maratib na waliyai, martaba mafi ɗaukaka ita ce ta manzanni da annabawa. Daga sufa as-siddiqun, sai waɗanne ash-shuhada'u, sai waɗanne as-salihun. Shi yasa Allah ya ce hasuna ulaika rafiqa. Wannan shine maratib na manyan bayin Allah: annabawa, sai siddiƙai, sai shahidai, sai salihai. To daga annabawa babu kuma sauran wata martaba da ba ta kuskure. Siddiƙai suna yi, shuhada'u suna yi, as-salihuna suna yi, falaisu bi ma'sumin. Wa hadha fi dhunubil muhaqqaqa. Wa amma mattahadu fihi, shine sai Ibn Taymiyya ya ce to amma abin da zaka lura, wannan hadisin da muka karanta, hadisin Amr bin al-As, ya nuna mana cewa idan musulmai gaba ɗaya, duk wata martaba ta musulmai, as-siddiquna, shuhada, as-salihun, ya zama sun yi iya ƙoƙari, fataratan yusibun, suka dace da gaskiya, lada biyu ne.
Wa taratan yukhti'una, sun yi ƙoƙari su dace da gaskiya suka yi kuskure. Fa idza ijtahadu fa asabu falahum ajran. Abinda annabi ya faɗa kenan. Duk wanda ya dage yayi ƙoƙarin ya dace da gaskiya, Allah zai rubuta mishi lada biyu. Ko da kuwa ya, abin nan, ko da kuwa bai dace da gaskiyar ba, ba zai samu zunubi ba. Fa idza ijtahadu wa akhtau falahum ajrun ala ijtihadihim. Idan mutum yayi ƙoƙarin ya dace da gaskiya bai dace ba, akwai lada saboda ƙoƙarin da yayi ya ga cewar yayi riko da umarnin Allah da na manzon Allah. Wa qat'uhum maghfurun lahum, kuma kuskuren fa Allah maɗaukaki ya gafarta. Kaga wannan hadisin ba shakka yana daga cikin hadisai waɗanda suke ƙarfafa mana shiga aikin alƙalanci. Ai idan ka lura ya fara magana ne akan hadisai waɗanda suke tsoratar da mutum game da shiga aikin alƙalanci. A nan fa sai ya ƙarfafa mana, ya kwaɗaitar da mu shiga aikin alƙalanci. Domin idan aka ce ka gyara niyyarka ita ce farko, ka zama mai ilimi akan alƙalancin, wannan shine gaskiya. Ka samu training yaya ake alƙalanci, kana da basira, kana da ilimi, ka dace, alhamdulillah, kar ka samu matsala. Matukar ka dace da waɗannan qualities da ake zaɓen mutum a bashi alƙalanci. Na biyu fa, duk sa'ilin da za ka yi hukunci, to sai ka yi iya ƙoƙari ka gyara niyyarka, saboda ka ga wannan hukuncin ka yi shi daidai hukuncin Allah da na manzon Allah. Idan ka gyara wannan niyyar, kar ka damu da kuskure da aka samu, Allah zai gafarta maka. Wannan ba shakka yana cikin hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu game da al'amarin alƙalanci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
شكرا. Alhamdulillah, sai mu je hadisi na biyar. Wa an Abi Bakarata radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abu Bakarata.
Asali sunansa Nufai'u bin al-Harith as-Saqafi, wani sahabi ne mutumin Ta'if, Allah ya kara masa yarda. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah ya kulu yana cewa la yahkumu ahadun, kada wani yayi hukunci, baina isnaini, a tsakanin mutane biyu, wa huwa ghadban, alhali yana da bacin rai, alhali yana cikin fushi. To kaga wannan ma yana tabbatar mana tsarin alƙalanci a sunnar Manzon Allah. Wannan yana daga cikin hadisai da suke bayani game da ladubba na alƙalanci, kuma wanda a kansa aka gina alƙalancin kansa, hadisin Abubakarata. Idan muka dubi wannan hadisin da kyau, shi ma ya taho da kalma ta ahadun wanda ya zo da nukura, wanda shi ma yufidul umum. Wannan hadisin shi ma haka, kamar wancan hadisin da ya gabata ne, ma'anarsa kashi biyu ne. Idan annabi ya ce kada wani ya yi hukunci a tsakanin mutane biyu alhali yana da ɓacin rai, alhali yana cikin fushi, kar ka ɗauka wai alƙali ne, ai annabi ya san alƙalai amma bai kira sunansu ba. Kada wani ya yi hukunci a tsakanin mutane biyu alhali yana cikin fushi. An ce kada wani, kaga ya shafi kowa kenan, kowaye. Kar ka yi hukunci tsakanin yaranka, tsakanin wasu mutane, kai ko da bayi ne. Ai akwai labarin da Aisha ta taɓa bayarwa, Allah ya kara mata yarda. Wani mutum musamman ya tashi ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ya zo gidan Annabi. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2531, kuma mun sha jin hadisin nan. Musamman ya taho gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallama, Annabi ba shi dama ya shigo, ya shigo qa'ada baina yadayin nabi, ya zauna ma a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a gaban Annabi, sannan ya mar tambaya. Wato yana son ya nuna damuwarsa ta kai makura, don haka yana son ya samu bayani. Ya Rasulallah, inna li mamlukin, ina da bayi, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace yana da bayi, waɗannan bayin yukadzibuna ni, su yi min ƙarya, wa yakhununa ni, su ci amana ta, wa ya'suna ni, in na yi umarni su saba min, bai jin daɗin zama da su. Ni kuma raina ya ɓaci, ashtumuhum, in zage su, wa abribuhum, in dake su. Fa kaifa ana minhum, to ina tsakanina da su, me zai faru ne? Me zai faru tsakanina da su a lahira? Sai manzo Allah ya ce, eh to a lahira kam idan an tashi, yuhsabu ma khanuka, za a yi lissafin ha'incin da waɗannan bayi suka yi maka, wa asauka, saba maka da suka yi, kazzabuka, ƙaryata ka, sannan iqabuka iyahum, nan ma za a yi lissafin kuma horon da ka musu, zagin da kai sai a rubuta, dukan da kai sai a rubuta. Kaga za a gwada cutarsu da suka yi maka da irin horon da kai musu, sai an gwada. Haka annabi ya ce mar, sai an gwada. Fa in kana iqabuka iyahum biqadri zunubihim, idan horon da kai musu ya zo daidai laifukansu, kana kafafan shi, kaga shikenan an rabu lafiya, an rabu lafiya. Sun zage ka sau 100, ka da ke su sau 100, kuma dukan ya dace da yawan laifin, magana ta kare. Ba ka da ladan riƙon bawa, ba ka da azaba. La laka wala alaika, in ji manzon Allah. La laka wala alaika, ba ka da ladan riƙon bayi, ba ka da azaba saboda ka kuskure wajen riƙon bayi. Wa in kana iqabuka iyakum iyahum duna zunubihim, amma idan da aka gwada laifin bayin naka da kuma horon da kai musu, sai aka samu horonka bai kai laifinsu ba, laifin da suka yi maka ya fi yawa akan horon, to kana fadlan laka kenan, kana da rara, za a dan rubuta maka lada a filin hisabi don ka samu riba. Wa in kana iqabuka iyahum, idan kuma horon da kai ma bayin fauqa zunubihim ya fi laifinsu, iktusalahum minka alfadla, to kar ka manta za a karɓi ragowar hakkin nan saboda horon da kai ya fi laifinsu, don haka za a karɓa musu hakki a ba su.
To Aisha ta ce fatana harrajulu, mutumin nan ya je gefe a gidan annabi, ya je gefe tana kallonsa, faja'ala ya biki, ya dinga kuka wa ya tafi yana tafa hannuwa. Yace ashe abin da akwai magana a gaba, saboda shi ya ɗauka don kana da bawa zaka dake shi yanda kaga dama, ka zage shi yanda kaga dama. A'a, sai Allah ya hisabi. Lokacin da annabi ya ga mutumin nan ya damu, shine sai ya ce mar, amma taqra'u kitaballah, kai bawan Allah baka karanta alqur'ani ba ne? Yace na karanta suratul anbiya aya ta 47, naba'ul mawazin alqist li yawmil qiyama, za mu sauke ma'auni na adalci a ranar tashin kiyama. Fala tuzlamu nafsun nafsun, kaga shi ma ya zo da nukura. Fala tuzlamu nafsun shay'an, babu wani rai wanda za a cuce shi wani abu. Ka auna da wannan hadisin, la yahkumu ahadun baina isnaini. Saboda me? Saboda duk abin da ka idan za ka yi hukunci da ɓacin rai, to ƙarshen ta za ka yi zalunci, kuma abin da zai biyo baya kenan. Wato wannan yana nuna mana kar ka ɗauka don za ka yi hukunci tsakanin yaranka, tsakanin abokai, tsakanin mutane, wato ya shafi mutane gaba ɗaya. Duk mutumin da zai yi hukunci to ya tabbata baya cikin ɓacin rai, don kada ya yi hukunci da abin da ya saba ma gaskiya saboda ɓacin rai. Shine mutumin sai ya ce, to wallahi ya rasulullah, na yi iya tunanina, sai daga hanyar da zan samu rara na lada a lahira shine in yanta bayin gaba ɗaya. Kuma gaskiya ne. Ya ce ma ajidu li wa li haula'i shay'an khayran min mufaraqatihim, ban ga abin da ya dace tsakanina da su ba sai face mu rabu, idan na yanta su to an gama. Shine sai manzo ya ce wa annabi, ushidukum annahum ahrarun kulluhum, ina kafa shaida ya rasulullah, waɗannan bayin nawa gaba ɗaya na yanta su. To dama ka'idar ita ce idan ka yanta bawa sai Allah ya yanta ka daga wuta. To kaga ya ci riban zama da bayin, duk da cewar ya hore su fiye da laifin da suka yi mishi. Idan muka dawo ga wannan hadisin, ya nuna mana cewa hukunci a cikin ɓacin rai gaba ɗaya annabi ya hana. Allah ka samu iya kiyayewa. Wannan ƙarara manzon Allah ya faɗa. Kuma in ka dubi hadisin mu ci gaba, ya ce muttafaqun alai. Hadisin yana sahihul Bukhari. Hal yaqdi al-qadi aw yufti wa huwa ghadban. Shi al-imam Bukhari ba ma alƙali ba. Al-imam Bukhari ya ce malami ya amsa fatawa yana cikin ɓacin rai bai dace ba. Tambaya ma in za a maka kar ka ba da amsa in dai kana cikin ɓacin rai, ka ce a bari sai gaba. Kaga kenan duk wani hukunci ba wai sai alƙalanci kawai ba. Hadisin 6739. Haka nan sahihu Muslim, babu la yaqdi al-qadi wa huwa ghadban. Duka dai waɗannan manyan malamai al-Imam Bukhari da Muslim kowa ya yi masa babi musamman saboda bayanin falala da kuma muhimmancinsa. A riwaya ta al-Imam Muslim, kaga a nan annabi ya ce hadisin sai ya taƙaita ga alƙalai, ya fi aiki akan alƙalai. La yaqdiyanna hakamun baina isnaini wa huwa ghadban. Kuma hadisin yana da labari abin da ya faru. Shi wannan sahabin Abu Bakrata shine Nufai bin Haris al-Thaqafi, yana da yara. Yana da yara, ɗaya daga cikin yaransa ne ya ba da labarin wannan hadisin. Sunan shi Abdurrahman bin Abi Bakrata. Abdurrahman bin Abi Bakrata. Shi Abu Bakrata wannan sahabin, a bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya koma zama a Basra. A nan Basra ya zauna. To yaransa kuma Allah ya ba su ilimi. Daga cikin yaran yana da wani yaro da ake kira Ubaidullah bin Abi Bakrata. Shi wannan yana da ilimi, sai zama shugaban ƙasa ya ba shi alƙalanci, ya naɗa shi alƙali a wani gari da ake kira Sijistan. Sijistan a yanzu ya shafi wasu yankunan Afghanistan da kuma Pakistan. Kasan bisa canjin zamani, a wancan zamani babu wani Afghanistan, babu wani Pakistan, kamar yadda kake jin sunayen ƙasashe a yanzu, a zamanin da babu.
Ce ma wani Faransa, wani Italiya, wani Jamus, a da babu. Sunayen ƙasashen a zamanin da daban ne, haka ma tsarin iyakokin ƙasashen daban ne. To a wancan zamani, gabacin Iran zuwa ga Afghanistan da Pakistan, yanki ne guda mai zaman kansa da ake kira Sijistan, wannan yankin. To sai shugaban ƙasa ya naɗa ɗan wannan sahabin, shine Ubaidullah bin Abi Bakrah, aka naɗa shi ya zama alƙali a wannan yankin na Sijistan. Baban shine sahabi, shine Abu Bakrata. Abu Bakrata sai ya kira ƙanin wannan alƙalin, shine Abdurrahman wanda ya ruwaito wannan hadisin. Sai ya ce ka rubuta wasiƙa ka aika ma wanka, ga hadisin manzon Allah da na ji, wannan shine gudunmawa na gare shi. Kaga uban yana ba da gudunmawa ga ɗansa, ɗansa ya zama alƙali, ɗansa ya zama alƙali. Saboda haka sai ya ce ma ƙanin alƙalin rubuta wasiƙa ka aika mar. To shine yake ba da labari ya ce kataba Abu Bakrata ila Ubaidillah bin Abi Bakrata wa huwa qadin bi Sijistani. Wannan tamamul hadisi yanda ya zo a Sahihu Muslim kenan. Dan riwaya da ya kawo a nan ya datso ta ne daga riwaya ta al-Imam Bukhari. Amma a Sahihu Muslim al-Imam Muslim ya kawo labarin kamar yadda hadisin yana al-Musnad, yana littafan hadisi da yawa. To abin da ya rubuta aka ce Abubakar ta ce a rubuta mar bi Allah taqdiya baina isnaini wa anta ghadban, kar ka yadda kai hukunci tsakanin mutane biyu alhali kana cikin bacin rai. Fa inni sami'tu nabiyya, saboda na ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kube yana cewa la yaqdiyanna hakamun bainan nas wa huwa ghadban, kada wani mai hukunci yayi hukunci tsakanin mutane biyu alhali yana cikin fushi. To wannan shine abin da ya kamata a ce mun yi koyi da shi. Wato duk mutumin da kaji an ce ya zama shugaba, to nasiha ka da shi wato shine ya yi riko da hukuncin Allah da na manzon Allah, ya kiyaye abin da zai sa ya haɗu da Allah a cikin yanayi mara kyau. Don haka uban ya rubuta wasiƙa ya aika ma ɗan. Wannan wasiƙar tunda sahabi ne ya aika ya ce na ji manzon Allah ya ce, magana ta ƙare. Shi yasa sai malamai suka ɗauka aka sa ashe kenan ga wani hukunci da aka samu daga manzon Allah. In ka dubi littafai da dama kamar su Taysirul Allam, sharhi na Umdatul Ahkam na al-Imam Bassam, juz'i na 2 shafin 191, ya ce la na'lamu baina ahli ilmi khilafan fi dhalika. Wannan hadisin sai ya zama ka'idar da duk musulman duniya sun yarda da ita. Babu wani musulmi da bai yarda da wannan ba. Babu shakka hadisin annabi ya tabbata. Babu kyau kai hukunci kana cikin fushi. Zaka ga kullum aikin da muke yi kenan. Ai dama abin da ke sa ka ga an raba mutane faɗa saboda hukunci da fushi. Amma da lokacin da ka ji ranka ya ɓaci, to kar ka yi hukunci, kar ka yi magana. Manzon Allah ya hana, saboda duk sa'ilin da za ka yi wannan hukunci, to wannan fushin sai ya yi tasiri ma hukuncinka. Me yasa aka samu illa nan? Dalili, don malamai suna la'akari da illa, illatun nahyi anil hukmi halal gababi. Me yasa aka ce kar mutum yayi hukunci yana cikin fushi? Ai saboda fushin zai yi tasiri ma hukuncin. To ƙarƙashin nan aka samu kiyasi. Dalilin haka yasa aka samu kiyasi. Zaka gani a littafan usul kamar ihkam, kitabul ihkam fi usul al-ahkam na al-imam al-Amadi, yana juz'i na 3 shafin 286, kamar sharhin Umdatul Ahkam na Ibnu Daqiq al-Eid, ko kuma sharhin Sahihul Bukhari na Ibnu Daqiq, wanda ya zo Ibnu Hajar ya ɗauko bayanin sa cikin Fathul Bari, yana mujallal na 13 shafin 168. Malamai suka ce fihi nahyu anil hukmi halatal ghadabi. Da farko abin da hadisin ya nuna mana, kar a yi hukunci ana cikin ɓacin rai. To sai mu dubi illa, mecece illa? Lima ya hasulu bi sababihi min at-tagayyur, saboda ɓacin rai da ka samu ya sa halinka ya canza. Alladhi yahtallu bihi an-nazar, tunda halinka ya canza, hankalinka ma dole zai yi tasiri. Nazari wanda ya kamata a ce kayi, Kafin ka yi hukunci wannan nazarin ba za ka yi, saboda ranka ya karkata ma gefe guda saboda ɓacin rai. Fala ya hasulu istifa'ul hukumi alal wajhi, don haka babu yanda za a yi ka yi adalci a wannan hukuncin. Don duk sa'ilin da mutum ransa ya ɓaci, to hankalinsa ya karkata ga gefen da ya rinjaya. Wannan ya shafi ɗabi'a ta ɗan adam, shi yasa aka ce ka bari hankalinka ya kwanta. Ka bari hankalinka ya kwanta. Wannan duk malaman sunna sun yarda da wannan. To shine Ibnu Daqiq al da littafin Ihkamul Ahkam a sharhun Umda, wanda yana mujallal nabi shafin 656, ya ce wa zalika lima yahsilu lin nafsi bi sababihi. Idan ɗan adam ya samu fushi ko ya samu ɓacin rai, to ana samun abin da ake ce ma at-tashwish, yana rikicewar tunani, rikicewar tunani, har ma mutum ya kasa gane abin da ya dace ya yi ko ya hukunta abin da bai dace ba. Almujibul ikhtilalin nazar wa adami istifa'ihi ala wajhi. Ko da za ka yi gaskiya, idan ranka ya ɓaci, babu shakka ba za ka yi ta daidai a ce ka yi wannan gaskiyar lokacin da hankalinka yake kwance ba. To a dalilin haka aka samu ƙiyasu mazinna ala mazinna, wanda malaman fiqh sun san da wannan. A dalilin ƙarƙashin wannan ƙiyasu mazinnatin ala mazinna, an yi ƙiyasin abin da ake hange da wani abin da ake iya hange, wanda abubuwa guda biyu ɗin nan suna dacewa ta hali guda. Misali, tunda annabi ya ce kar a yi hukunci ana cikin fushi, fushi yana canza hali ko? To sai mu duba cikin ɗabi'a ta ɗan adam, fushi ne kaɗai? Sai aka gane annabi ya faɗi guda ne, sai ya bar mu mu yi tunani game da sauran. Saboda shi manzon Allah yana ɗora mutane ne akan dalili kurum, ba zai zauna ya maka bayani gaba ɗaya ba, amma in ya baka dalili, wannan dalili an ce ishara ta isa mai hankali. To sai malamai suka gane idan aka ce kar ka yi hukunci akan fushi, to alju'u yunwa ma tana tasiri irin na fushi. Wal atashi kishi ma haka, mushawwishun lil fikri, yana rikitar da hankali. Mutumin da yunwa ta ishe shi aka ce ya hukunci, babu shakka zai iya hukunta abin da ba daidai ba. Yanda ɓacin rai yake tasiri ma hukunci, haka nan yunwa da kishi suna yi. Falau qada ma al-ghadab wal ju' la nafadha idza sadafa haka. Sai aka ce to amma idan mutum ya yi hukuncin alhali yana cikin ɓacin rai, ai kaga annabi ya hana kada mutum ya yi hukunci alhali yana cikin ɓacin rai. To idan aka samu alkali ya yi hukuncin kuma da ɓacin rai fa, shin wannan hukuncin za a soke ko kuwa ba za a soke ba? Abin da za a duba shine ya dace da gaskiyan ko bai dace ba. Dan ba abin mamaki ba ne hukunci yana cikin ɓacin rai ɗin kuma a samu ya dace da gaskiya. Saboda haka idza sadafa al, idan yayi hukunci da ɓacin rai amma aka dubi ƙara sai aka ga hukuncin ya dace da gaskiya, sai a bashi a haka. Amma duk da haka ya saba ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don haka a maimakon ya samu lada, me zai samu? Zunubi. Allah ya samu gane. Kaga wannan shi ke tabbatar mana tsarin alƙalanci idan kana so ka dace da sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ba wannan hadisin ba ne. Ibn Daqiq al-Eid ya ce wa qad warada fi ba'd al-ahadith ma yadullu ala zalika. Akwai dalilai da aka samu daban-daban. Wa ka'anna al-ghadaba inma khussa. Me yasa annabi ya keɓe fushi kawai, bacin rai? Li shiddati istila'ihi ala nafsi. Saboda bacin rai ya fi tasiri ma rai akan yunwa da kuma kishi. Saboda ita yunwa tana da matakai, amma ɓacin rai bai da shi. Idan ran mutum ya ɓaci, yakan ɓaci ne gaba ɗaya, don haka yana iya hukunta komi. Amma yunwa fa tana iya zuwa mutum kaɗan kaɗan, za ka iya samun yunwa da ta same shi ƙarama ce, ba wata mai yawa ba ce. Amma ɓacin rai kusan matsayinsa guda ne. Shi yasa sai annabi ya ɗauko misali da ɓacin rai maimakon ya ɗauko bayani game da yunwa da kishi, wanda duk suna tasiri ma wato tunani, wasu ubatu muqawamatihi, da kuma wahalar wato magance ɓacin rai ɗin ta inda mutum zai iya tabbatar da gaskiya. Wannan ba shakka, kamar yadda na ce, idan ka dubi Idan ka dubi littafin da aka yi sharhin waɗannan hadisai, musamman Umdatul Ahkam, Taysirul Allam, sharhi na Umdatul Ahkam, za ga malamai yana bayanin ittifaƙin malaman sunna gaba ɗaya, har ma al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama. Akwai littafinsa Kitabul Ummi, yana mujallar 6 shafin 199. Al-Imam Shafi'i ya ce wa akrahu lil Hakim an yahkuma huwa ja'i'un. Ni ban ga dacewar alƙali yayi hukunci yana cikin jin yunwa ba, ba ma yunwa ba. Al-Imam Shafi'i ya ce au ta'ibun, idan ma ya fara hamma ya ji ya gaji, gajiya ma in ta maryawa, to alƙali ya rufe ƙara ya tashi daga kotun. Au mashgulun bil qalbi, ko ya ji zuciyarsa ta karkata ma wani abu, kamar misali yana da buƙatar yayi wani abu, yana da buƙatar wani abu, ta buƙatar tunanin abin ya shigo zuciyarsa, to ya jingina wannan ƙara, kada ya hukuncin sai ya gama. Ya ce fa inna zalika yughayyirul qalba, saboda duk waɗannan suna tasiri ma zuciyar ɗan adam. Allah ya sa mu iya koyi da sunnar annabi. Wannan kaga hadisi nan ya tabbatar mana wata ka'ida ta alƙalanci wanda yana daga cikin ladubba. To sai ladabi na gaba. Wa an Aliyin radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisin daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, qala qala Rasulullah. Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ya ce, idza taqaba ilayka rajulani, idan mutane biyu sun kawo ƙara gare ka, shine taqaba ilayka. Annabi yana koya masa Sayyidina Ali alƙalanci, salawatullahi wa salamuhu alaihi. To sai annabi ya ce fala taqbilil awwali, kar kai hukunci wa mutumin farko hatta tasma'a kalam al-akhari, har sai ka ji magana ɗayan. Kada ka yi hukunci ga mai ƙara sai ka saurari wanda ake ƙara. Allah ka samu iya koyi da annabi. Saboda ka yasa duk wani ilimi wallahi yana bayan na manzon Allah, kuma duk wata karantarwa da ake fatan a cimma alkhairi wallahi sai an dawo ga sunnar Manzon Allah. Waɗannan abubuwa da kake gani annabi ya karantar da su, wallahi duniya bata san da shi ba sai da manzon Allah ya zo. Hatta kafirai ai tsintar alkhairin Islam suka yi, suka gina nasu ƙasashe, ba wai kar ka ɗauka wai sun tsara ne, a'a, daga musulunci suka samu. Manzon Allah ya faɗi wannan. Kaga idan zaka yi ƙara, idan zaka yi hukunci, annabi yake gaya masa Sayyidina Ali, idza taqaba ilayka rajulani, mutane biyu sun kawo ƙara gare ka, fala taqdi lil awwali, kar ka yi mana farko hukunci hatta tasma'a kalam al akhar, sai ka ji magana ɗayan. To sai manzon Allah ya ce idan har ka ji, fa sawfa tadri kaifa taqdi, za ma ka san ya za ka yi alƙalanci. Magana ta ƙare. Shine qala Aliyun, Sayyidina Ali sai ya ce fama ziltu qadiyan ba'du, ban gushe ba ina alƙalanci tun ranan. Tun daga ranan annabi wato ya gaya min laƙanin alƙalanci, an gama. Saboda haka Sayyidina Ali bai tsoron a kawo ƙara gabansa, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ya ce rawahu Ahmad, wannan hadisin yana al-Musnad, shine hadisin 882, wa Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya ruwaito, yana babu kaifal qada'u. Amma yanda hadisin ya zo ba hakan cikakke ya kawo labarin ba. Ibn Hajar yakan yi hadisai kwaskwarima saboda kar littafin ya yi girma. Wato abin da Sayyidina Ali ya faɗa cikakken magana, yanda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, yana babu kaifal qada'u, sunan babin kenan. Al-Imam Abu Dawud ya ce yaya ake alƙalanci, yaya ake alƙalanci, sai kawo hadisin Sayyidina Ali. Ba sai ka je ka koya ba, ga abin da ya faru da manzon Allah. Sayyidina Ali ya ce ba asani Rasulullahi ila al-Yaman. Ana nan ranan sai manzon Allah ya ce a kira masa Sayyidina Ali. Da aka kira Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah sai ya ce to zan tura ka Yaman. In ka tafi Yaman alƙali zaka zama.
Sai na ce, a'a, ya Rasulallah, tursiluni, na ɗaya za ka tura ni wata ƙasa in yi alƙalanci wa ana hadithu sinni, alhali ina matashi, ina da ƙarancin shekaru. Kasan akwai abin da ake cewa abin da babban mutum ya hanga yaro ba zai hange shi ba. Wato daɗewa, yawan shekaru yakan sa mutum ya samu basira, ya samu ilimi. Don haka yasa ko da mutum ba shi da ilimi, bai yi karatu ba, idan aka ce maka ya samu shekaru, to za ka ga yana da wata ƙwarewa ta musamman saboda yawan mu'amala da mutane. Shine Sayyidina Ali ya ce, to ni ba ni ma da yawan shekarun, ban yi mu'amala da mutane bare har a ce zan iya hukunta wani al'amari. Idan aka ce wa maka mutum matashi ne, to kaga bayi da abin da wato manyan mutane suke da shi na hange, na ƙwarewa, na basira, al'amari na rayuwa. Wato yana nufin ƙalilu tajaribi, dan abin da ake ce ma at-tajarub shine wato gwagwarmaya ta rayuwa, yau da gobe ya sa ka san wani abu. Don haka zaka ga babban mutum sai ya ce kar kai kaza, alhali bai taɓa karatu ba, bai yi makaranta ba, amma zai ce kar kai kaza, don in kai kaza ba za ka ji daɗi ba. Saboda me? Rayuwa, daɗewar da ya yi, ya ga ire-iren waɗannan abubuwan. Don haka idan kai ma ka bi wannan hanyar ba za ka kai labari ba. To Sayyidina Ali ya fahimta, kuma yana da ƙarancin ƙwarewa, shine qalilut tajarib. Sai ce na ɗaya kenan, za ka tura ni alƙali, ni matashi. Na biyu, wala ilma li bil qada'i, ban da ilimin alƙalanci kwata-kwata, amma kuma ka ce in je Yaman in kama alƙalanci. Shine sai manzon Allah ya ce, kalmar da annabi ya faɗa, inna Allah sayahdi qalbaka, Allah zai shirye zuciyarka Ali, wa yusabbitu lisanaka, kuma Allah zai tabbatar da harshenka. Allah zai shirye zuciyarka kuma Allah zai tabbatar da harshenka. An gama. Dama abubuwa guda biyu ne ai. Zuciyarka idan ta zama shiryayya, harshenka ya iya tabbata akan gaskiya, ai an gama. Abubuwa guda biyu ne dama. Saboda haka annabi ya faɗa mar, kaga wannan shi ya nuna maka idan aka ce ma annabi ya tura ka ka karantar, kar ma ka tambaye shi me zan karantar, ka je kawai. Manzon Allah ya san me Allah zai sa ka karantar, kuma abin da duk zaka faɗan gaskiya ne. Saboda ai kai ɗan saƙon ɗan saƙon Allah ne. Kaga Allah ba zai bari kai ka ji kunya ba. To sai annabi ya ce mar, duk da haka, tunda ni na tura ka, na tabbatar Allah zai shirye zuciyarka kuma Allah zai tabbatar da harshenka, amma barin baka laƙani na alƙalanci. Wato abin da manzon Allah yake nufi kenan, fa idza jalasa baina yadayka al-khasmani, wannan ita ce riwaya ta al-Imam Abu Dawud. Khasmani, kaga a nan ya ce rajulani, idan masu jayayya mutum biyu sun zauna a gabanka, wato wani ya kawo ƙara kenan, fala taqdiyanna, kar ka yi hukunci, hatta tasma'a min al-akhari, sai ka ji daga ɗayan, sai ka saurari ɗai bayanin ɗayan, kama sami'ita min al-awwali, kamar yanda ka saurari bayanin mutumin farko. Sai manzon Allah ya ce fa innahu ahra an yatabayyana lakal qada'u. To idan har kai haka, to wannan shine mafi sauƙi ta inda yanda zaka yi hukuncin ma zai bayyana gare ka. To daga nan fa shine Sayyidina Ali sai shi kuma ya ba da sharhi, ya ce fa ma ziltu qadiyan, ban gushe ba ina alƙalanci. A wata riwaya ya ce ma shakaktu fi qada'in ba'du, bayan wannan ranan ban taɓa shakkan alƙalancin da na yi a rayuwata ba, in ji Sayyidina Ali. Allah ya ƙara masa yarda. To mu ci gaba, ya ce wannan hadisin al-Imam Abu Dawud ya ruwaito wa Tirmidhi da kuma al-Imam Tirmidhi wa hassanahu, kuma al-Imam Tirmidhi ya ce hadisin yana da kyau. Idan kaga Ibn Hajar ya kawo wannan kalma, to shi ma yana ganin hadisin yana da kyau kenan. Yana babu ma ja'a fil qadi la yaqdi bayna al-khasmayn hatta yasma'a kalamahuma, sunan Tirmidhi. Asali a riwaya ta al-Imam Tirmidhi an Aliyin, sayyiduna Ali ya ce qala li rasulullah, manzon Allah ya ce min, idza taqada ilayka rajulani, idan mutane biyu sun kawo ƙara gare ka, Taqaba ilaika rajulani. Kaga ita ce riwayar da Ibn Hajar ya kawo a Bulugul Maram. Sai ce fala taqdi lil awwali hatta tasma'a kalam al akhari fa sawfa tadri kaifa taqdi. Wannan lafazi riwaya ce ta al-Imam Tirmidhi. Wancan da na karanta ita ce riwayar al-Imam Abu Dawud, kuma duk hadisi guda ne. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Ibn Majah. Yanda hadisin ya zo a Sunan Ibn Majah, ba'athani Rasulullahi ila al-Yaman, manzon Allah ya tura ni ƙasar Yaman, fa qultu, sai nace ya Rasulullah ba'astani, ya Rasulullah ka tura ni ƙasar Yaman, wa ana shabun aqdi bainahum, ina saurayi in zama alƙali, wala adri ma mal qada'u, kuma ni ban ma san meye alƙalanci ba. Wannan riwaya ta Ibn Majah kenan. Lokacin da Sayyidina Ali ya faɗi haka, Sayyidina Ali ya ce fa daraba bi yadihi fi sadri, sai manzon Allah ya ɗaga hannu sai ya bugi ƙirjin Sayyidina Ali. Da ya buga, sun maƙala, sai annabi ya ce Allahumma hdi qalbahu wa sabbit lisanahu, ya Allah ka shiryi zuciyarsa kuma ka tabbatar da harshensa. Kaga an gama. Yanzu idan aka ce annabi zai tara sahabbai ya musu training, a samu workshop na alƙalai kafin a tura su, ai kaga za a ɗauki shekaru. To dama da yake annabi Allah shi ya aiko shi, ai an gama. Wake da ilimin? Ai Allah ne. Wake da shiriya? Ai Allah ne. Saboda haka sai Allah ya ɗauki shiriyar ya ba manzon Allah, ya ce ba su, an gama. Don haka da Sayyiduna Ali ya tafi, ya ce wallahi da an kawo ƙara sai in ga kaman dama can ni alƙali ne. Allah sai ya buɗe basira Sayyidina Ali saboda wannan addu'a ta manzon Allah. Shine Sayyidina Ali ya ce fa ma shakaktu ba'du fi qada'in baina isnayn, ban taɓa shakka ba tun daga ranan game da alƙalanci tsakanin mutane biyu. Hadisin yana Sunan Nasa'i, kaga kenan ashabu sunan gaba ɗaya sun ruwaito. Yana a Sunan Kubra na Imam Nasa'i, hadisin 8420. Mu ci gaba. Yace wa qawwahu Ibn al-Madini, kuma Ibn al-Madini ya ƙarfafa wannan hadisin, inji Ibn Hajar. Waye Ibn al-Madini? Shine Aliyu ibn al-Madini, ana ce mar amirul mu'minin fil hadith. Idan ana batun ilimin hadisi dama shine makura, kuma shi kansa almajirin Ibn Wahbin ne, Abdullahi ibn Wahbin, wanda shi ma almajirin al-Imamu Malik ne, Allah ya kara musu, Allah ya musu rahama. Sannan akwai al-Imamu Yusuf ibn al-Majishun. Al-Imamu Bukhari ya rawaito hadisi ta wajen Ali ibn al-Madini. Al-Imam Bukhari hadisan ma da ya rawaito na Ali ibn al-Madini suna da ɗimbin yawa ƙwarai, yana daga cikin malaman da ya fi yawaita riwaya gare su. Hakanan al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Dawud. To amma abin da zai gwada maka darajar wannan malamin, wanda shi yasa Ibn Hajar ya ce Ali ibn al-Madini ya ƙarfafa hadisin nan dan ya nuna maka masanin hadisi a tarihi irin Aliyu ibn al-Madini ya tabbatar wannan hadisin ya inganta. Waye Ali ibn al-Madini? Wallahi saboda iliminsa da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Ahmad bin Hanbal ba sa kiran sunan shi, ba sa kiransa Aliyu, sai dai a ce Ibn al-Madini kurum, saboda girmamawa game da iliminsa, wanda zaka gani a tarjamar shi. To yana nuna mana wannan labari na Sayyidina Ali gaskiya ne, saboda fitattun masanan hadisi a tarihi sun yarda da shi. Shine ya ce wa sahahahu Ibn Hibban, kuma al-Imam Ibn Hibban ya inganta shi. Wannan hadisin ya zo da hanyoyi daban-daban masu ɗimbin yawa, babu shakka. Don haka zaka ga takhrijin sa yana Sahihu Tirmizi hadisin 331, Sahihu Ibn Majah hadisin 1883, yana Irwa'ul Ghalil hadisin 2667, littafan hadisi da yawa, a littafin Aunul Ma'bud. To ga hadisin nan, kamar misali in ka duba me annabi yake karantar da mu, annabi ya ce masa Sayyiduna Ali yana koya mar yadda ake alƙalanci. Idan mutane biyu sun kawo ƙara gabanka, kar ka yi hukunci, kada ka yi hukunci hatta tasma'a kalam al-akhari. Me yake karanta da mu? Dalilun ala annahu yahrum. Ashe tunda adabi ya ce kada ka yi, ai kaga haramun ne. Haramun ne ga alƙali, ya harumu alal Hakim an yahkuma qabla sama'i hujjati kulli wahidin min al khasmain. Haramun ne ga alƙali yayi hukunci ba tare da ya saurari sassa biyu ba, haram ne. Wastifsali ma ladaihi, bayan ya saurara sai ya tantance kuma gaskiyar kowanne. Ai saboda magana kawai ba ta isa hujja ko? Albayyinatu liman idda'a. Kaga kenan ba wai dan mutum yayi korafi shikenan ka faɗa an yadda, sai an tabbatar, shi ake ce ma al-istifsal, sai an tabbatar da gaskiyar kowa, to nan ne ake samun al-ihata, nan ne ake samun gamsuwa game da al'amari bi jami'ihi, kafin nan sai a yi hukunci. Don haka haramun ne. Kaga kenan yin hukunci kafin a saurari ƙara, kafin a bi ba'asi, haramun ne. Al-imamu Shaukani a littafin Nailul Awtar yana mujallar 8 shafi na 316 ya ce idza fa idza qada qabla as-sama'i min ahadi al-khasmayn. To yanzu misali, tunda annabi ya ce masa Sayyidina Ali kada ka yi, to misali inda a ce mutum wani zai kawo ƙara, wani ya kawo ƙara kotu, sai a yi mar hukunci kafin a saurari wancan. Ina matsayin wannan hukunci? Ina matsayinsa? Shine sai ya ce fa yakunu hukmuhu batilan. Wannan hukuncin na alƙalin a ɓace yake, babu shi. Saboda haka kana da damar ka ɗaga ƙara, fala yalzamuhu qabuluhu, kana da damar ka ce baka yadda ba, ba za ka karɓi wannan hukunci da aka yi ba. Bal yatawajjahu alaihi naqduhu. Ba ma haka ba, al-Imam Shaukani ya ce dole ga wannan alƙalin sai ya warware wannan hukuncin, wa yu'iduhu ala alwajhi sihha, sai ya sake hukuncin akan fuskar da annabi ya ɗora alƙalanci. To kuma haka zaka ga bayanin al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi ya ce wannan dalilin yake nuna cewar kaga annabi yayi magana ne akan idan mutane biyu sun zo gaba, abin da zaka lura, ai abin da annabi ya faɗa, idza taqaba ilayka rajulani, mutane biyu sun kawo ƙara, kaga wannan yana nan, wannan yana nan, ka saurari maganan wannan baka ji na wannan ba, alhali duk suna nan. To ina ga hukuncin kuma wani alƙalin da zai hukunci alhali ma wanda ake ƙaran baya gurin? Kaga kina an yi hukunci ga wanda baya nan. Mu lura da kyau, annabi fa yana magana akan mutane biyu sun kawo ƙara ne. Annabi ya ce kada a yi hukunci min ahadil khasmaini hatta yusma'a min kalamil akhari, ba za a yi hukunci ga wani ba sai an saurari ɗayan. To shine al-Imam al-Khattabi ya ce wannan sai ya nuna innal hakima la yaqdi ala ga'ibin, alƙali ba shi da hukuncin ya yanke hukunci akan wanda baya nan, shine alga'ib, wanda yake absent, ya zama kai hukunci ga ana ƙaran wani wanda baya ma kotu. Wa zalika annahu idza mana'ahu min an yaqdi li ahadi al-khasmayn wa huma hadiran. Domin abin da annabi yake gaya masa Sayyidina Ali, mutane biyu na gabanka, wannan ya kawo ƙaran wannan, kar ka yi hukunci ga wannan sai ka saurari ɗayan. Fa fil ga'ibi aula bil man'i, bare kuma wanda baya nan. Wa zalika li imkani an yakuna ma al ga'ibi hujja tubtilu da'wa al akhar. Me yasa annabi ya faɗi haka? Saboda me? Tana yiwuwa ɗayan da baka saurari maganarsa ba hujjarsa ta fi wannan, ta fi ta wannan. Wa tadhhabu hujjatahu. Don haka yasa waɗannan hadisai da Ibn Hajar ya kawo sai ya zamanto a kansu ne aka gina alƙalanci. Akwai wani littafi mai albarka, ba ni tsammanin akwai littafin da aka rubuta kan alƙalanci a tarihi wanda yake da muhimmanci kamar sa. A zamanin farko ana kiran shi Tabsiratul Hukkam fi usulil aqdiya wa manahijil ahkami, littafin alƙali Burhanuddin Ibn Farhun, ya rasu a hijira ta 536, ya fi shekara 800 rabuwansa da duniya malamin nan. Allah ya masa rahama. Kuma in ka dubi abin da annabi ya gaya masa na Ali, ai kamar khulasa ne na labarin da Allah da kansa ya bayar a suratu Sad aya ta 21.
inda Allah ya ba da labarin Annabi Dawud alaihi salam. In ka dubi ayoyin, wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani baga ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tushtit. Yace wahdina ila sawa'is sirat. Me ya karar da waɗannan mutane biyu suka kawo wajen Annabi Dawud wanda Allah ya ba da labari? Ɗaya daga cikin waɗanda suka zo wajen Annabi Dawud ya ce inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahida fa qala akfilniha wa azzadi fil khitab. Kaga ya gama maganarsa, yake gaya ma Annabi Dawud, da ni da wannan mun samu saɓani, yana da awakai 100 ba ɗaya, ni kuma yana da akuya ɗaya, tunkiya ɗaya kurum, shi kuma yana da guda 99. Wasu ya ce in ba shi nawa ya cika ya zama 100. To shin wanda mutum ya kyauta? Faƙala in ƙala, me ya kamata Annabi Dawud ya yi? Ya saurari ɗayan ko? Annabi Dawud bai yi ba. Kawai sai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi. Ya cuce ka da har ya ce ka bashi akuyar ka ya hada da nashi su zama 100. Sai Annabi Dawud ya kama zafi. Wa inna kaseeran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa allazina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Yana zafin, yana cikin zafin, sai hankali ya dawo jikinsa, sai ya gane ai yayi kuskure. Shi yasa sai Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu. To fa Annabi Dawudu ya tabbatar yanzu mun jefa mar jarabawa ya faɗi. Fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafaran Allah. Mene laifinsa? Ya za ka yi hukunci baka saurari ɗayan ba? Wa kharra raki'an wa anab. In ka dubi littafin Fathu Jalal wal Ikram, wannan hadisi muka karanta, Ibn Usaymin a mujallar na 6 shafin 161 ya ɗauko labarin Annabi Dawud wanda Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani, sai ya kwatanta da gargaɗin Annabi ga Sayyiduna Ali. Kaga ma'ana guda ne. Annabi yake gaya masa Sayyiduna Ali kar ka yi kaza, saboda shine kuskuren Annabi Dawud alaihi salam. Walidha Arafa Dawud anna Allah ikhtabarahu. Nan take Annabi Dawud ya gane cewa Allah ya jaraba shi. Saboda haka shi yasa Allah ya ce zanna Dawudu. Idan aka ce zanna Dawudu aikana, saboda kalmar azzannu tana zuwa da ma'anar al-yaqin. To Ibn Kasir a tafsirin waɗannan ayoyin ya kawo bayanin cewa duk malaman tafsiri zaka ga suna ɗauko labari na Banu Isra'ila wanda in ka duba zaka ga ba shi da alaka da abin da Allah ya faɗa. Shine bayan ya faɗa yake cewa al'aula an yuktasara ala mujarrad tilawati hadhihi al-qissa. Yanda Allah ya faɗa haka shine laifin Annabi Dawud. Domin idan ka dubi aya ta 26 suratu Sad, me Allah ya ce? Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi. Kai hukunci da gaskiya a tsakanin mutane, wala tattabi'il hawa, kar ka bi son rai. Kaga kar ka bi bacin rai. Me yasa malamai suka ce kar ka yi hukunci alhali kana cikin bacin rai? Saboda labarin da wannan ya bayar sai ya tada hankalin Annabi Dawud. Nan take Annabi Dawud ya yi zafi. Yaya mutum mai akuya 100 ba ɗaya, ko kai ne aka zo ƙara da irin wannan bayani, ba shakka ranka zai ɓaci. Wannan son zuciyan yayi yawa. Akuya 100 ba ɗaya ka ce wai mai akuya ɗaya ya baka ka cika ya zama 100. Wannan son zuciyan ya kai makura. To amma daga lokacin da ka ji ranka ya ɓaci sai ka ce to ku bari sai zuwa ranar kaza ku dawo za a yi hukunci. Ko ka saurari ɗayan. Wannan shine abin da Annabi Dawud bai yi ba, kuma shi yasa Allah ya kira shi ya gargaɗe shi. Mu ci gaba, ya ce walahu shahidun, an samu riwaya da ta zama mai shaida inda al-Hakim, a riwaya ta al-Imam al-Hakim min hadisi Ibn Abbas, wanda ya zo ta riwayar Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Amma hadisin ba shakka yana da rauni, illa dai akwai riwayoyi da aka samu waɗanda sun inganta babu shakka.
Ta hadisin Abdullah bin Abbas. Kamar misali hadisin al-Imam Bukhari yana babul qurra'i min ashabin nabi, kuma yana sunan Tirmizi, sunan Abi Dawud, sunan Ibn Majah da al-Musnad. Abdullah bin Abbas ya ce, khatabana Umar, wata rana Sayyidina Umar yayi huɗuba ala minbari Rasulillah, yana kan mimbarin Annabi Muhammad a garin Madina. Wato lokacin Sayyidina Umar yana shugaban musulmai. Sayyidina Umar ya faɗa a kan mimbari ya yi huɗuba, duniya ta ji gaba ɗaya. Sayyidina Umar ya ce, Aliyun radiyallahu anhu aqbana, dukkan musahabbai babu wanda ya kai mu ƙwarewar alƙalanci kamar Sayyiduna Ali. Sayyidina Umar ya faɗi wannan akan mimbari, Sayyidina Ali, Sayyidina Umar ya faɗa. Sai Sayyidina Umar ya ce, wa Ubayyun aqra'una, kuma duk sahabbai gaba ɗayanmu babu masanin alƙur'ani a cikinmu kamar Ubayyu bin Ka'ab. Inda sai na Umar akan mimbari. To wannan riwayar ma ta zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kuma akwai riwayar da ta zo ta Abdullah bin Mas'ud wanda shi ma ya tabbatar. Abdullah bin Mas'ud ya ce, kunna na tahaddasu, mu a garin Madina bayan rasuwar manzon Allah, mu sahabbai muna magana, Aliyun ibn Abi Talibin ya ce, inna aqba ahlul Madina, in ana neman wanda ya fi kowa iya alƙalanci to ba kamar Sayyidina Ali. Ba shakka inda za mu karanta waɗannan hadisai suna da yawa wanda aka samu. Kaga wannan riwaya ce ta Abdullahi bin Abbas wanda ya kawo a nan dan ya nuna maka babu shakka Sayyidina Ali ya samu addu'a daga bakin manzon Allah. Saboda haka yasa babu wanda ya kai Sayyidina Ali iya alƙalanci. Akwai ma hadisin Anas bin Malik wanda ya tabbatar annabi da kansa ya faɗa. Annabi ya ƙirga sahabbai kowa da irin kyautar da Allah ya bashi. Ya ce, arhamu ummati bi ummati Abubakar. Manzon Allah ya ce duk al'ummata wanda ya fi tausayi babu kamar sayyidina Abubakar. Wa ashadduhum fi dinillahi Umar. Duk al'ummata babu wanda ya fi tsananin riko da addini kamar Sayyidina Umar. Haka manzon Allah ya faɗa. Wa asdaquhum haya'an Usman. Duk sahabbaina babu wanda ya fi tsananin kunya kamar Sayyidina Usman. Sai manzon Allah ya ce wa aqbahum Ali ibn Abi Talib. Babu wanda ya fi su iya alƙalanci kamar Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wa aqra'uhum bi kitabillah Ubay bin Ka'ab. Wanda ya fi sanin alqur'ani shine Ubay bin Ka'ab. Sai manzon Allah ya ce a'lamuhum bil halali wal harami Mu'az ibn Jabal. Babu malami wanda ya fi sanin hukuncin Allah na shari'a kamar Mu'azu dan Jabal, shine jagoran malamai gaba ɗaya. Afraduhum Zaid bin Sabit, babu wanda ya fi ilimin rabon gado kamar Zaid bin Sabit. Sai manzo Allah ya ce ala wa inna likulli ummatin amina, kowace al'umma da amininta, wa aminu hadhihi al'umma, aminun mu shine Abu Ubaida bin al-Jarrahi. Kaga ya gwada cewar kowane sahabi da irin darajar da ya samu, kowane sahabi da irin kyautan da Allah ya bashi, kuma ba sa hassada akan haka. Ai kaga sai na Umar shi da kansa akan mimbari yake faɗa, ko da yake bai karanta hadisin ba illa ya mana ishara da shi, ya ce yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Waɗannan hadisai kamar misali riwayar Anas bin Malik ɗin nan tana silsilatu sahiha hadisi na 2224, ina sahihu mawarid dhama'an hadisi na 1863. Babu shakka babu wanda ya kai sayyiduna Ali bin Abi Talib ilimi na alƙalanci a tsakanin sahabban manzon Allah. Allah ya ƙara musu yarda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.